Zumuntar kenan. Episode 10. Episode na 10. Ai, sai maman ta miƙe ta bar mana falon tana dariya, tana faɗin sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Sai da muka tilasta wa Yaya Aliyu ya canye abincin nan ta sannan muka ƙyale shi. Ya ce, "Ummi, ban ji yadda aka sami Queen Amina ba." Ta ce, "Tambayi gimbiyar taka mana, ni ai ba ka yi da ni Yaya Aliyu, ka kawo mata nama, Zanira pack ɗin Bounty, amma ni ko sannu don ni lukuta ce. Tun ranar da ka faɗa Zanira ke tsokana ta wai ba a yayin lukutayen mata." Ya murmusa a hankali sai fido pack ɗin Kit Kat aljihunsa ya cilla wa Ummi. Ta ɗauke tana dariya tana godiya. Ya ce, "Saboda Allah Zanira, ina ruwanki cikin wannan magana har da kike tada ta bana nan, eh?" Ta ce, "Rabu da ita Yaya Aliyu, ita ta fara ce min mai wuya kamar mariƙin lema, to an faɗa ɗin ba a yayin lukutaye sai marasa jiki, ki duk abin da za ki." Ya fido mata ido ya ce, "Kada na ƙara jin irin wannan maganar, babu kyau goron halitta Zanira, kada na ƙara ji." Ummi ta ce, "Rabu da ita Yaya Aliyu, so take jikinta ya gaya mata, ta ga ranar lokutan jiki, sai cika bakin tsiya babu kwanji, don ta ji Hajiya na cewa ta girme mu, to ba shekaru 2 ba ko 10 kika bani, in kika ƙara ce min lukuta lallasa ki zan yi." Yaya Aliyu ya rasa inda zai sa kansa don dariya, ya ce, "O, ana girma ana cin ƙasa Ummi da Zanira, inda Fa'iza ke burge ni kenan, tun da kuka shiga aji huɗu ta watsar da shirme ta bar muku." Umma ta ce, "Eh, ai daman a wajenka Yaya Aliyu Fa'iza ba ta laifi, ita ce ta iya komai, bayan ita ɗin a bayan idon ka tantiriyar kanta ce." Yana dariya ya ce, "Ba kya son a faɗi gaskiya, amma Fa'iza ai ta fi ku hankali, natsuwa da kamewa. Ko zaman wuni guda mutum ya yi da ku ai zai fuskanci haka." Ummi ta saki kulwa sai ta tashi faran faran ta fice, yana kiranta yana ba ta haƙuri amma ba ta jiyo ba. Zanira ko a jikinta, daman ita yarinya ce mai matuƙar sanyi cikin al'amuranta, ba ta da fushi, ba ta da ɗaukar zafi ko kaɗan akan duk abin da za ka yi mata, da wuya ka ga ɓacin ranta. Kullum fuskarta cikin annuri take. Ita dai ba ta cika baki da ƙoƙarin karatu kamar alhuda-huda. Ya mai da duban shi gare ni ya ce, "Fa'iza, ba a bani labarin Queen Amina ba." Na ce, "To ya Aliyu, me zan ce maka, ga yara da sun zubo min ido." Maryam ta ce, "Lalle ma, su waye yaran naki?" Na ce, "Ga kunan mana, juniors NJSS." Ta ce, "Ke har yaushe kika fara SS ɗin da za ki raina mutane?" Sai ko Yaya Aliyu ya ce, "Ke rufe muna baki ko na hambare ki. Wa ya sako ki cikin zancen nan, eh? Ko sa'ar ki ce?" Na faki idonsa na yi mata gwalo sai ta dalla min harara. Ya ce, "Maza ɗauko biro da takarda ta rubuta min labarin Queen Amina College." Zanira ta ce, "Ai ba za ta iya ba Yaya Aliyu, ba ta iya turanci sosai ba." Ya ce, "Da kowace lugga Fa'iza rubuta min labarin Queen Amina, ko da Hausa, ko Larabci, ko Turanci, ko Fillanci, ko Barbarci, ko Yarbanci, kai ko ma harshen Ibo. In har kika rubuta, na tabbata zan iya karantawa in fahimta." Da karsashi na karɓi takardar da biro, na matsa nesa da su na soma yarfawa Yaya Aliyu kyakkyawan rubutu da harshen Larabci tsaftatacce. Da na miƙa masa sai ya shiga karanta musu a fili. Ga fasara abin da na rubuta. Yaya Aliyu, mun je Queen Amina lafiya, makarantar Sarauniya Amina babban makaranta ce mai kyan tsari, tsohuwa mai tsohon tarihi, malamansu da ɗalibai duka masu ƙwazo ne. Ba mu da ƙawaye, amma muna gaisuwar mutunci da duk wanda wata mu'amala ta haɗa mu da shi. An kai ni ajin Larabci, an kai Umma ajin zane-zane wato art, saboda shi tafi iyawa. Akwai club club A Queen Amina, irin su Mathematics Club, English Club, Jet Club, Arabic Club, Hausa Club, Science da sauransu. Na raba ƙafa na shiga clubs har guda biyu, wato Arabiya da English Club. Ummi ta shiga Jet don Allah bai halicce ta da ƙwaƙwalwar riƙe karatu ba. Jet kuma ana koyar da sana'o'in gida ga ɗalibai ne. Anti Hauwa ba ta kula mu, ba ta neman mu, ta ce don ita muka dawo Queen Amina, don haka ba ruwanta da mu, mu manta ma mun santa, ba abin da take kawo mana daga gidanta, ta ce mu ƙarata. Ni ce ƙanwar Fa'iza. Yaya Aliyu ya ajiye takardar ya ce, "Good, very good. Kai, a tafa wa Fa'iza." Na ce a tafa mata. Rap, rap, rap suka hau tafi, yayin da Yaya Aliyu ya shiga manna min sababbin kuɗi a goshina har guda shida. To haka rayuwar ta ci gaba da miƙawa, tafiya ta yi tafiya. Shigar mu ajin ƙarshe a sakandare na ɗauke da wasu muhimman al'amura da ba zan taɓa mantawa da su ba cikin tarihin rayuwata. Don haka ya zama dole in farka shekarar baki ɗayanta. Alal haƙiƙa a lokacin na fara wadatuwa da abin da ake kira hankali, wanda yawan shekaru ke samar da shi. A lokacin ne kuma na fahimci mu'amalata da yaya na Aliyu ba komai ba ce illa soyayya. Soyayya ce muraran yake nuna min cikin ‘yan uwana baki ɗaya ba tare da shi kansa ya sani ba. A gaban kowa baya iya ɓoye kulawarsa gare ni. Duk dangi babu wanda bai kwana da sanin matsanancin son da Yaya Aliyu yake mun ba ko ba a furta ba. Sai dai da bakinsa bai taɓa koda kuskuren gaya min da fatar bakinsa ba, sai dai take-takensa su nuna. Ko da cikin hira su da baka, sai ya yi ƙoƙarin gyarawa ya mai da zancen ko suɓutar bakinsa ne. To, shekaru na 18 kenan, duk wani budurci ya tabbata a gare ni, hankali da natsuwa sun wadace ni. A zahiri tun da na soma hankali ne ma nake so da ƙaunar Yaya Aliyu, so ba na wasa ba. Cikin ƙannena da tsararrakina da danginmu duka zance na ɗaya ne: Yaya Aliyu. Shin don menene ba zan so Aliyu ba? Mutumin da ya kwashe shekaru 11 yana kula da ni, kulawar da iyayen da suka haife ni ba su yi min ita ba. Yana bauta mun, yana daɗaɗa mun, yana faranta mun. In har ban so Aliyu na ibi ba, wallahi na butulce cikin butulcin ababen halitta waɗanda zuciya ba ta aiki a jikinsu. Tun daga aji 5 na sakandare na ɗauki wasa na aji gefe, na buɗe fayil na sanya ta na adana a cikin akwatin ƙarfe, na fuskanci karatuna yadda duk wani ɗalibi na ƙwarai ke yi, da taimako da shawarwari da kulawa tattare da ƙwarin gwiwa irin na Yaya Aliyu. To Allah ya hore min baiwar ƙirƙirar labarai masu ma'ana da faɗakarwa, ina badawa ana sanyawa a mujallar makaranta. Fili guda aka ware min a mujallar makaranta mai suna Ilimi Haske Ne, tare da Fa'iza Ahmad Abubakar, wato a English Club. Ni ce kan gaba a fita muhawara, wato quiz and debate ɗin da duk za a yi da harsunan nan uku, Hausa, Turanci da Larabci. Da farko ina yi rubutu ‘yan ajinmu nake baiwa su karanta ‘yan aji. To da na bawa shugaban club ɗinmu ya karɓa ya duba, sai ya miƙa shi ga hukumar makaranta. A lokacin an canza Yaya Hauwa daga principal an kawo Hajiya Amina. Ita ta fara dubawa ta ce akwai basira a ciki. Rubutuna ya burge principal ɗinmu sosai, ya kuma ba wa malamanmu da yawa mamaki da sha'awa. Wani novel ne na rubuta, labarin wata yarinya da wani ɗan makarantarsu da yake taimaka mata a fannin karatu, kasancewarta daƙiƙiya har ta zamo zaƙaƙura sahun gaba a masu ƙoƙari a makarantar.
Jin daɗin hakan ne ya sa ta yi masa alkawarin za ta aure shi da zarar sun gama karatun sun samu aikin yi. To tsawon shekaru 8 tana jiran alkawarin, bayan nan suka rabu, kowanne ya koma wata duniya daban. Gashi ta yi alkawarin ne a shekarun ƙurciyarta, wato shekaru 13, bata gama mallaka hankalin kanta ba, bata san menene alkawari ba da muhimmancinsa, balle so, ƙauna da auren kansa. Rayuwa ta miƙa bayan rabuwarsu ta ci gaba da jiransa. Katsan barista Hasim ya faɗo cikin rayuwarta, wanda ya fassara mata haƙiƙanin menene so, ya karantar da ita fannoninsa, daɗinsa, ɗacinsa, zaƙinsa da rashin daɗinsa, bambancin so, ƙauna, kusanci, shaƙuwa da halacci. A zahiri wannan shine mutumin da zuciyarta da ruhin take so, suka kuma aminta da shi, gangar jikinta da tsokar zuciyarta baki ɗaya ke muradi tun kafin bayyanarsa. Gashi iyayenta sun takura mata da tafi da mijin aure hakan nan, shekaru 8 tana jiran wanda ta yi wa alkawari, ya kuma yi mata halaccin da bata taɓa jin an yi wa ya mace ba. Shin za ta ci gaba da jiran wanda ta yi wa alkawarin, ko ko za ta watsar da halaccin da alkawarin ta auri wanda zuciyarta da rayuwarta ke so? Labari ne tsakanin soyayya da alkawari. To gashi na yi shi ne cikin sassauƙan turanci daidai karantawar ɗan sakandare kuma daidai iyawata. Gyare-gyaren da malamar English language ɗinmu ta yi min a ciki ba mai yawa ba ne. Principal ɗinmu ta kira ni ta ce za a ƙaddamar da littafi na ranar da za mu gama makarantar, kuma za a buga shi a dinga saidawa a makarantun da ake yin literature da kasuwanni don sauran al'umma masu karatun novels ɗin nishaɗi. In ya so sai makaranta ta riƙe ribar, amma duk abin da aka samu wajen ƙaddamarwar nawa ne. Da wannan da daɗin labarin na tarbiyya ya Aliyu a wata ziyara da ya zo mana, na zaci zai yi farin ciki, amma saɓani ga tunanina sai shiru, bai ce komai ba. Ce baka ji daɗi ba ne yaya Aliyu? Na ɗauka abin kirki na yi, na yi zaton wannan abin farin cikinmu ne duka. Ya ce ba wai ban ji daɗi ba ne da hikimar ki ba Fa'iza, amma ina son ki san wani abu guda ɗaya, taura biyu ba sa taunu. Tun da karatu kika zo yi ba rubutu ba, ki mai da hankali ki karatu na mana. Eh, in kin kammala dai kin san hajiya ba barin ku zuwa jami'a za ta yi ba, aure za ta yi muku. Sai ki ta rubutun da za ki yi a gidan aurenki, ni kuma na ɗauki nauyin wallafawa. Na ce yaya Aliyu, na san wannan, amma komai da lokacin da na ware mishi cikin al'amuran rayuwata. Wallahi ba na rubutu da malami cikin ajinmu ko ana karatu, sai ƙarshen sati wato weekend da kuma preps, a sa'ilin da ba ni da test ko exams a kusa, wato lokacin da ya kasance farko-farkon zangon karatu. Inda ba na karatu ai da ban kawo maka sakamako masu kyau ba. Ya ce shi kenan Fa'iza, ai ko lauya nan ya ganki ya baki wurin daɗin baki da kawo hujjoji. Allah ya taimaka. To, a shekara aka naɗa wakilan malamai wato prefects bayan tafiyar 'yan aji shida. Na yi mamaki matuƙa da aka kira ni Fa'iza Ahmad a matsayin Amira, aka kuma naɗa Ummi a matsayin gate prefect. A hostel suna Ja'atu 'yan ɗakin muke yi wa Ummi dariya, domin ita Naja ta amshi ɗan kwalin head girl ne, yayin da Haulatu Sani ta karɓi labor prefect. Ummi ta ce aikin kawai, a rasa ɗan kwalin da za a baiwa mutum sai na bakin ƙofa, wai wani gate prefect, wani ya ce ina son mukami da za a haɗa ni da gate? Muka tuntsire mata da dariya. Haulatu ta ce, Khadija Sabi'u ke ce baki sani ba, cika idon ke ya sanya mataimakiyar shugaba wato vice principal baki wannan ɗan kwalin, don kin san an ce alamar ƙarfi na ga mai ƙiba.
Ta san za ki yi faɗa don Ummi na da jiki sosai da masu yin latti da 'yan komawa ɗakin bacci hostel lokacin da ake aji. Za ki cika wa ɗalibai masu latti ido da kwarjini, yawancin mata masu jiki faɗa gare su. Umma ta yi tsaki ta ce, a kan me za a ba wa Fa'iza Amira, wa ta fi tsoron Allah, yarinya mai shege tsiwa tsiya? Nija ta ce, ai kuwa Fa'iza ta cancanci ɗan kwalinta bisa waɗannan dalilan. Da farko dai duk ta fi mu natsuwa da kula da addini, ga zuwa jami'i kan lokaci. Tun zuwan ta Sarauniya Amina kullum sai ta share masallaci, ita take riga kowa zuwa masallaci da asuba, ta fi kowa iya larabci, ta fi kowa iya karatun Alƙur'ani mai girma, ta fi kowa iya ƙira'a da tajwid. In ba a baiwa Fa'iza Ahmad Amira a makarantar nan ba, ki gaya mun wa za a bawa?